Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk abubuwan ci gaba ta fannin technology tare da online businesses. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku application guda uku, wanda duka wannan application ɗin guda uku ina aiki a matsayin ma'aikaci tare da su ne, wanda kuma insha Allahu na ga za a samu alkhairi tare da wannan application ɗin guda uku, wanda please duk wanda ya ga cewa zai iya aiki a wannan application da zan yi bayani, so ina maraba da shi, zai iya mana magana. Za mu aje number da za ka yi magana a cikin description. Za mu aje link wanda za ka yi downloading wa'annan applications ɗin gaba ɗaya a cikin description, a cikin kuma Telegram channel namu, wanda za ka iya ka ɗauka, wanda kowane application da kuke gani nan a cikin su za ka iya ka samu ₦10,000, kuma ba wai za ka sanya ko naira bane ba daga cikin kuɗinka. A'a, kawai dai abin da ake bukata ya kasance kana da wayarka Android ko kuma dai iPhone wanda za ka iya ka zo ka yi aiki da ita, kuma za mu biya ka a duk sati duka wannan application ɗin da kake gani. So kaga yanzu alal misali wannan kayi aiki mun biya ka 10,000, wannan kayi mun biya ka 10, wannan kayi mun biya ka 10. Kaga akalla za ka samu ₦30,000 kenan, wanda wannan ƙarancin kuɗin da za a iya a biya ka ne, ya danganci yanayin aikin da ka yi. Idan aka baka aiki ka nemi, za ka nemi mutane, saboda gaskiya wannan aikin ya danganci neman mutane ne, ka masu registration ko kuma ka ba su link ɗinka su downloading application su amfani da shi. Da farko zan fara magana akan wannan application ɗin Wikibit, wanda Wikibit application ne wanda aka ƙirƙire shi domin masu harkar cryptocurrency da kuma duk wani abin da ya shafi harkar cryptocurrency da sauransu. So idan kuka duba a cikin wannan application din, a nan wurin za ku ga cewa gashi nan wurin ansa customer service ne. So wannan application din company ne na Wikibit, Wiki Global. So ina aiki tare da su ne a zinni ne customer service na African customer service nasu. So kaga wannan abu ne mai matukar amfani. Sannan kuma muna ɗaukar waɗanda za su yi mun promoting, wato waɗanda ke talla application ɗin, wanda kai tsaye in ka duba dukkanin wani za ka ga cewa duk information ne na harkar cryptocurrency. To kaga mu dama muna fannin cryptocurrency ne, so ya kamata mutanen mu su hankalta da wannan application ɗin, su rinka amfani da shi domin guje ma a cuce su ko kuma a yaudare su da wani coins na ƙarya ko kuma wani abu. Sannan a cikin nan za ka ga akwai, yana da matukar amfani, yana da abubuwa kala-kala wannan application ɗin. Na yi bidiyo kala-kala akan wannan application ɗin, yadda mutane za su yi amfani da shi da kuma yadda mutane za su amfana da shi. So yanzu idan ka taɓa nan wurin za ka ga akwai rate calculator, wanda wannan calculator ɗin ita kaɗai, in a ce wannan application ita kaɗai ke gare shi, so mutane za su iya su amfani da shi. Bitcoin za ka san kuɗin shi, Litecoin za ka, duk wani coins da ka sani na duniya a cikin wannan rate calculator ɗin ta Wikibit za ka san kuɗin shi. So ya za ka sabke wannan application na Wikibit? Za mu aje link ɗin a ƙasan description bidiyon nan, kuma sannan za mu sa shi a cikin Telegram. Har yanzu mutane da dama idan aka ce a ƙasan description, so suna kasa gane abun. Bari in shiga cikin YouTube channel yanzu. Alal misali a ce ina kallo nan wurin a YouTube channel, a ce nan na shigo YouTube channel ɗin namu ne. So nan wurin zaka ga wani ɗan kibiya nan haka, ga ta nan wurin. Wannan kibiya ita zaka taɓa, ita ce za ta kai ka description. So da ka taɓa ta kamar haka, za ka ga nan duk abin da ya buɗe nan, za ka ga nan an rubuta description. So duk abin da ya buɗe nan shi ake kira description. So yanzu alal misali a ce za kana so ka downloading application na Wikibit, so kawai za ka ga mun aje maka link ɗin nan wurin kamar haka. Da ka tashi kawai zaka danna kan shi ne. Kana danna kan shi zai kai ka cikin Play Store, sai ka je kai downloading din shi, ka sabke shi, kai registration. Bayan kai registration, sannan sai kai screenshot, sai ka ɗauki number kawai da kai registration da kuma screenshot din cikin application din, sai ka tura mu ta cikin number da zamu bada. Idan ka tura, sai ka rubuta mu "I am interested to work", wato ina da buƙatar in yi aiki da ku. So za mu duba mu tambaye ka, to akan wani application kake so kai aiki? Saboda application ɗin guda uku ne. Muna da Paymoney, muna da WikiFX, muna da Wikibit. Da Wikibit da WikiFX aikin su duka iri ɗaya ne. Ana da buƙatar kai ka nemi mutum 20, 25 wanda za su sabke WikiFX da kuma Wikibit. Wannan duka za ka iya ka zaɓi ɗaya daga cikinsu, ka zaɓi ɗaya daga cikinsu. So wannan kenan. So shi kuma WikiFX wannan yana taimakawa masu harkar forex ne. Duk wani wanda ke harkar forex, so wannan application din ba ƙaramin taimakon shi yake ba da sauransu. Shi ma idan ka buɗe shi kamar haka, za ka ga cewa gashi nan wurin. So yanda za ka yi aikin bayan ka yi downloading din application din kamar haka, WikiFX da Wikibit duka irin registration din su ɗaya ne. Yanzu kamar ka yi downloading wannan, kawai sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda na zagaye wurin me ɗin nan. In ka taɓa shi kamar haka, sai ka zo ka taɓa wannan wurin da aka rubuta login, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi, sai ka zo nan ka canza shi zuwa Nigeria. Da ka canza shi zuwa Nigeria kamar haka, sai ka zo ka sanya number wayar ka nan wurin. Alal misali ka sa number wayar ka. So da ka sa ta, za a turo maka, sai ka danna next ɗin nan. Kana danna next, zaka cike, za su baka recaptcha. In kai recaptcha, wato "I'm not a robot". So da ka yi wannan duka komai da komai, za a turo maka confirmation code.
Idan aka turo maka confirmation code, shi ma ka sanya. Idan kuma ba a tura maka confirmation code ba, za ka iya kai skipping, ka sanya da email address ɗinka. In ka sa da email address ɗinka, za ka yi confirming, za ka yi komai da komai. So da zaran ka yi wa'annan, ka gama registration, komai da komai, shikenan, kawai sai ka fita. Idan ka fita, suka nuno maka cewa eh, ka gama registration, so za ka fita. So da zaran ka gama registration, registration ɗinka yayi successful, za ka shiga wurin wannan my ɗin. In ka shiga nan wurin, za ka ga cewa duka an sanya maka information ɗinka nan wanda kai registration. Za ka ga an rubuta maka kamar irin da yadda ka gani haka. Za ka gan shi kai ma haka. Za ka ga sun sanya maka komai da komai, duk ya daidai, ya danganci abin da ka ciki a wurin. So shikenan, da yayi, zaka zo kai screenshot na wannan wurin. In kai screenshot, sai ka tura mu number da zamu aje a kasan description cewa kai ma kana so za ka yi aiki tare da mu. So zamu duba, zamu tambaye ka akan wani kake so kai aiki, amma ka tabbatar da ka yi downloading wannan application ne ta ƙarƙashin link ɗin da zamu aje a kasan description, kamar yadda na gwada muku a baya. So duka haka za ka yi downloading WikiFX, haka za ka yi downloading Wikibit. Duka za mu aje muku link ɗin, za mu kuma rubuta kowane. Wannan shine WikiFX, wannan shine Wikibit. Duka za ka iya ka sabke application ɗin kuma ka yi registration. Bayan ka sabke su, ka yi registration, sannan sai ka yi magana. Insha Allah mu kuma za mu duba. Sannan kuma yau wasu idan duka kai completing wa'annan abubuwan da muka nuna, amma ka tabbatar da kafin kai downloading, a ƙasan description za mu ajiye links na downloading duka Fairmoney, Wikibit, WikiFX. So daga kowane zaka taɓa wannan link ne. In ka taɓa link ɗin, zai kai ka cikin Play Store. Idan kai ka cikin Play Store, sai ka sabke application ɗin. Da zaran ka sabke application ɗin, ka gama registration da komai da komai, so kai contacting ɗin mu da number da zamu ajiye ƙasa. So shi kuma Pay Money da kake gani, shi kuma za a bada shi ne domin a yi mutane registration, wato kamar a ce bank account ne wanda za a iya a yi amfani da shi. Za ka yi recharging kati, za ka yi recharging StarTime, za ka yi sai data duka a cikin shi. Sannan kuma suna ba da loan, wanda suna ba da loan daga 1,500 har abin da ya kai miliyan 1, amma dai ya danganci da kai ya kake mu'amala da banki da sauransu. So zan nuna muku yadda za ka yi download ɗin shi da kuma yadda za ka yi registration ɗin shi. Shi ma dukan su za mu aje number da duka za ka yi magana, duk aikin da kaga cewa za ka iya yi a ciki. So insha Allah za mu baka sauran information ɗin yadda aikin yake, sannan kuma mu gwada maka yadda za ka yi. So yanzu alal misali, so yanzu zan nuna muku yadda za ka yi downloading wannan Pay Money ɗin, sannan kuma yadda za ka yi registration, wanda duk wanda za ka yi ma wannan aikin, yadda zan nuna yanzu, shi ma haka za ka mashi. Za ka yi downloading application ɗin da number da BVN number da komai da komai za ka sanya idan mutum yana da BVN number. Idan kuma mutum baya shi da BVN number, so za ka yi skipping, sai ka yi ba da BVN number. So amma dai an yi buƙatar wanda ke BVN number, saboda ko yanayin biyan kuɗin da za mu yi, wanda ke da BVN number nashi ya fi wanda bai da BVN number. So yanzu zan shiga domin ku ga ya za ku yi downloading. Kai tsaye kawai za ka je Play Store ne. Da ka shiga Play Store, sai kawai ka rubuta Pay Money. Kana rubuta Pay Money a wannan wurin, za ka ga ya nuna maka install. Abin da yasa na nuna mun open, na riga na yi downloading. So kawai za ka taɓa wannan wurin install, sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi, installing da komai da komai ya shigo cikin wayarka, shikenan sai ka dawo, sai ka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi kamar haka, zai buɗe maka haka. Sai ka zo ka taɓa wannan wurin inda ka ga an rubuta get start, sai ka taɓa shi kamar haka. So da ka taɓa shi kamar haka, zaka zo ka sanya number kanan wurin, wato number wanda zaka buɗe ma, wanda ya tabbatar da yana da BVN. Idan yana da BVN kenan. In kuma baya da BVN, to shi ma dai ba matsala. Sai ka tabbatar da nan wurin wannan referral code din dole sai ka sanya shi, domin idan kai skipping baka sa wannan referral code din ba, so ko da ka yi mashi aiki, mu ba zai ƙirga a ƙarƙashin ka mashi aiki ba. So shikenan, zai kasance kamar baka yi ba. So kai tsaye kawai sai ka taba shi kamar haka. In ka taba shi kamar haka, akwai code da zamu ajiye, wanda code ɗin nan shine general referral code, official referral code kenan namu. So da ka sa shi kamar haka, sai kawai ka taba apply. Da ka taba apply, sai ka dan bashi lokaci, kaga zai yi haka, sai ka taba next. Kana taba next kamar haka, zaka dan jira shi ya gama loading. So yanzu nan zai turo maka verification code a cikin number ka wacce ka sanya, wanda idan ya turo verification code din, sai kawai ka sanya shi nan wurin. Kana sawa, sai ka danna next. Idan ko bai turo verification code ba, sai ka ɗauki wa'annan numbers da kake gani, sai ka yi dialing a cikin wayar da ke da wannan line. So insha Allah shi ma zai passing, zai wuce. So akwai bidiyon da muka ajiye wacce muka yi registration tun daga farko har ƙarshe, ita ma zan ajiye muku ita a ƙasan description, wanda yake so sai ya ɗauka ya kalla. So haka dai zaka yi ka tabbatar da ka sanya referral code ɗin mu a farko. Idan ka sanya referral code da komai da komai, sannan sai ka ci gaba da registration. To da zaran ka gama registration da komai da komai, shi ma wannan sai ka ɗaukan mu screenshot na ƙasa inda aka baka account number. So idan ka ɗauka, za ka tura mu, shi ma za ka ga mu cewa "If you are interested to work", to za ka rubuta. So kai tsaye da ka rubuta, za mu duba mu gani, za mu san cewa to wani aiki ne ya kamata mu Baka. So bayan wannan kuma, so duka wani application guda uku haka za ka yi domin ka registration ɗinsu. Wannan shine za ka yi downloading a Play Store. Wannan Paymoney shi za ka je Play Store ka yi downloading, sai ka use referral code ɗinmu ka registration. Wannan kuma za ka danna link ɗin da za mu ajiye a ƙasan description ko cikin Telegram, ka yi downloading, ka yi registration. Shi ma haka, wannan za ka yi ɗauki link ɗin da muka ajiye a ƙasan Telegram ko kuma cikin description, ka yi downloading, ka yi installing. In ka gama registration, ka gama komai da komai, sannan sai ka ɗauki number da muka ajiye, sai ka yi magana. Da insha Allah duka duk wacce kai magana, za mu duba, za mu tambaye ka wani aiki ne za ka yi a ciki. To insha Allah za mu baka, kuma za mu gaya maka yadda aiki yake da kuma rules ɗin aikin da sharuɗin aikin da kuma yadda za ka yi aikin. So insha Allah anan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan kan tashar tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyo domin ɗora. Mun gode.